Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran da muke tafa da shi a cikin wannan batu da ke faruwa na rikicin da ake yi tsakanin wato ƙasar Iran ɗin da kuma wato ƙasar ta Amurka. Wanda masu sauraro, sai ka biyo ma ƙarshen wannan bidiyo namu domin ka ji abin da muke tafa da shi. Kamar yadda wato ƙasar Iran ɗin ta tabbatar da cewa duk ƙasar da ta taimaka wato Amurka a yaƙin tattalin arzikin da ake yi a yanzu haka, wato maƙiyarsu ce. Wanda babu shakka wannan batu na ƙasar Iran ɗin ya ba mutane da mamaki, inda yanzu haka ƙasashe da suka wato shiga yaƙin tattalin arziki na Amurka ana ɗaukar su ne a matsayin abokan gaba, iji wato ƙasar ta Iran. Wanda masu sauraro, sai ka biyo ma ƙarshen wannan bidiyo namu domin ka ji abin da muke tafa da shi. Jami'an Iran ɗin sun ce duk wata ƙasa da ta wato shiga abin da duk wata ƙasa da ta shiga abin da suka kira yaƙin tattalin arziki na Amurka, Iran ɗin za ta ɗauke ta a matsayin abokiyar gabarta, domin babu shakka kasancewa a yanzu ƙasar Iran ba ta da wata babbar abokiyar gaba a ƙasashen duniya kamar ƙasar ta Amurka. Wanda kuma wato ƙasar Iran ɗin ta tabbatar da cewa dukkan ƙasar da ta goyawa bayan wato ƙasar Amurka, to fa babu shakka a wannan lokaci ita ma za ta zama abokiyar gabarta. Wanda yanzu haka masana sharhi na ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da wannan lamari. Masu sauraro, kada ka manta, idan ya kasance wani shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka yi mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. A baya Iran ta kai hari kan wasu wato ƙasashe a yankin da ke karɓar wato sansanonin sojin Amurka, waɗanda daga cikinsu ne aka ƙaddamar da hare-haren Amurkan da dama. A halin yanzu wato tattaunawa tsakanin Iran da Amurka ta tsaya cik, amma shugaban Iran ɗin wato Masoud Pezeshkian ya bayyana a ranar wato Juma'a ce lokacin da ya yi za a kawo wato ƙarshen rikicin da a kwashe wato watanni 6 ana gudanar da shi tsakanin wato ƙasar ta Iran da kuma wato ƙasar ta Amurka. Sai dai babu shakka yanzu haka mutane da dama na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu game da yadda suke kallon wato wannan rikici tsakanin wato ƙasar ta Iran da kuma wato ƙasar ta Amurka. Yaushe ne za a kawo ƙarshen wannan yaushe ne za a kawo ƙarshen wannan faɗa? Kuma mutane da dama na ganin cewa shin Iran ɗin za ta haƙura ne ta nemi sulhu, ko kuma wato ƙasar Amurka ne za ta haƙura domin ta nemi sulhu? Wanda har yanzu mutane da dama sun kasa gane wato abubuwan da ke ci gaba da jawo wato wannan rikici tsakanin Iran ɗin da kuma wato ƙasar Amurka, duk da irin asarorin dukiyoyi da ake yi da kuma wato jikkatar al'umma har da rasa rayukan mutane. Amma kawo har yanzu abin ya ci tura, domin kawo har yanzu an ƙi samun wato daidaito wanda zai tabbatar da wato kyakkyawan zaman lafiya tsakanin ƙasar Iran ɗin da kuma wato ƙasar ta Amurka. Masu sauraro dai muna so mu ji ra'ayinka kan yadda kake kallon wato wannan lamari na rikicin ƙasar Amurka da kuma wato Iran ɗin zai kasance a nan gaba idan ba a samu wato daidaiton sulhu ba a tsakaninsu. Mu dai nan muka kama ƙarshen wannan labarai namu, amma masu sauraro, kada ka manta, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kar ka manta da mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.